Kuma ina so duk wanda ke nan ya sani abin da ake ce ma no retreat, no surrender. Wannan gwagwarmaya yanzu aka fara ta. Matsayinmu na musulmai wanda muka yarda da Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muka fito da jikinmu da jikanmu, muka zagaya, muka gaya wa mutane dalilin fitowar Dr. Mustapha takara, kuma suka amsa, kuma suka amsa kira, kuma mafi yawanci suka biya shi. To insha Allahu mu dai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ba ma kuma tunanin wannan dandazon matasa za su yi ƙasa a gwiwa. To gaskiyar magana shine ba zan tsawaita jawabi ba saboda lokaci, amma abin da nake so in ce shine da yawa daga cikin wanda suka halarci wannan wuri sun ga yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani a jam'iyyar mu ta APC, daga zaɓuɓɓukan majalisa ta jiha zuwa tarayya zuwa sanatoci har zuwa zaɓen gwamna. Allah ya sani muna ƙaddara wannan cikin addu'an da muke yi, ƙila mutanen Katsina akwai abin da suka yi ma Allah, Allah ke so ya jarabce su da wannan abin da ya jarabce su da shi. Kowa ya sani sauran jam'iyyu sun fito 'yan takarkari kuma sun yi zuru suna jiran su ga zaki za a yi ko zakanya. Da muka zagaya na gaya wa delegate, na ce kuna cikin haɗari. Rayuwar mutum miliyan 8 ko sama da haka aka tattara aka ce ku 1,805 za ku determine. Mafi yawancin su jahilai ne. Kuma wannan shine abin da muka ta kira tun farko, ba ihu na siyasa ba sai wane sai wane, ka ce ka shiga daga inda ake yi a yi doka. Yanzu kowa ya ga amfanin abu. To struggle dama idan aka taho aka ga kuskure wuri kaza, to ba tsaya za a yi ba, gyara za a yi a wuce gaba. Matuƙar Allah ya raya mu, wallahi wallahi ba za mu rana hidimar ba. Za mu yi ta daga nan zuwa ƙarshen numfashinmu. Muna godiya ga Allah da mu siyasar da muka yi ta baya, abin da muka iya ƙarya ne ba masu. Adawa ne shekara 10 wani abu. Ban taɓa sanin gidan mai arziki a Katsina ba. Allah ya ƙaddare mu da gwamnati ko shekara 7 ba ta yi ba har yanzu. Kaga da wanda ya shekara 13 ko 14 a wancan da wanda ya shekara 7 a nan, wanne ka fi gogewa? Ka fi gogewa a can. Buhari muka bi kamar yadda bawa ke bin Ubangiji. To Allah ya sani na sha gaya ma dakta muna cikin wannan gwagwarmaya ce ranka ne ina guje mana kar mu irin ƙarshen Buhari a siyasa. Ya guji ai abin da ake nufi, ka taho da jama'a magoya baya masoya, a zo ƙarshe ka ƙare da zaki. To abin da nake kallo wannan addu'an da muka yi ne cewa idan akwai alkhairi cikin hidimar Mustapha Inuwa, Allah ya tabbatar. Dukkan kunan masoya ne, kowa da abin da yake tunani an gwamnati ya samu, wani mukami, wani recognition kawai ke so, wani kwangila yake so. Shin da a samu a kasa biya muku buƙatar ku ne ka zaɓa? Kuma ka samu. Saboda haka Allah shi ya ɓoye sirrin abin da ya sa wannan gwagwarmaya ba ta kai ga cin nasara ba. To abin da sai ce muku ba gudu ba ja da baya. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekara 950 ya yana wa'azi, amma Allah ya ce kaɗan ne suka yi imani da shi. In ko annabin Allah da Allah na iya sa kowa ya imani, Aka jarabce shi da wannan, sai mu. To ina wa duk wanda ya zo nan fatan alkhairi. Kamar yadda wani Babangida ya ce, za a ci gaba da struggle, za mu ci gaba da haɗuwa lokaci-lokaci muna tattauna abubuwa. Allah ka sani ba muna so mu tattauna abin da zai zama shi to shi maslaha ba ne, abin zai zama jihar Katsina da mutanen Katsina maslaha ne. Abin da muka ce inda gaske muke yi, to no retreat, no surrender. Muna mu duk wanda ya zo fatan alkhairi, Allah ya sa a yi taro lafiya kuma a tashi lafiya. Ƙungiyoyin da suka zo nan wurin, Allah ya sa an tashi za su samu su Abdullahi addu'a. Za mu ɗan ba da abin da kura ruwa da za a sha insha Allah.